Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ne zuwa ga mamanmu kuma First Lady Aisha Buhari akan wani littafin da ta rubuta na tarihinta da mai gidanta Muhammadu Buhari. Mu a matsayin masoyanki Aisha Buhari da kuma masoyin Baba Buhari marigayi, Allah ji kansa, muna so a soke wannan littafin, saboda wannan littafin ya ba da dama wa wayansu mutane suna cin mutuncin Baba Buhari, sannan kuma suna mishi izgilanci, suna ƙara mishi mugun addu'a bayan yana kabari. Muna so dan Allah dan Annabi, idan wannan bidiyo ɗin Aisha Buhari ta gan shi, dan Allah muna so ta fito fili ta ce ta soke wannan littafin da ta rubuta. Mu mun san har ga Allah wannan littafin, ko da a ce ita ta rubuta, to akwai wani wanda ya kawo sanadiyar rubuta wannan littafin saboda siyasansa, saboda ya raba tsakaninku, ya raba tsakanin 'yan uwa, ya raba dangi. Akwai shaiɗanin da ya kawo ra'ayin rubuta wannan littafin. Ba sai mun ambaci sunan shi ba, amma mun san cewa yana so ya raba dangi ne, yana so ya kawo husuma, yana so ya raba arewacin Najeriya, yana so ya raba familin Buhari su rabu kashi biyu, su ringa gaba da juna. Wannan littafin ba abin da ya kawo sai takaici. Mu a matsayinmu na masoya Buhari muna takaici sosai da muka ga wannan abubuwan da aka rubuta a cikin littafin, musamman wayansu abubuwan da aka faɗi, aka ce dalilin da ya sa ya kashe, wato dalilin rasuwan Muhammadu Buhari saboda wayansu ciwon sanyin da yake fama da shi kuma da kuma shaye-shayen da ya yi a da lokacin da yake gidan soja. In dai har ga Allah wannan abun na faɗin da na gani a social media gaskiya ne, to gaskiya mu a matsayin masoyan Buhari kuma ɗan uwa ne ga addinin Musulunci, kuma mun fito a yanki ɗaya, kuma mu dukanmu Hausa Fulani ne, a matsayinmu wanda muke son shi na haƙiƙa, ba mu ji daɗin wannan abubuwan da muka gani a cikin wannan littafin ba. Kuma ba ma zargin Aisha Buhari ita ne ta rubuta wannan abun, mu har ga Allah ba ma zargin ta. Amma mun san akwai wani shaiɗanin da ya kawo wannan idean abubuwan da aka rubuta nan saboda ya cimma siyasansa na 2027. Ba za mu ambaci suna ba, amma mun san har ga Allah, Allah zai kunyata shi da ya kawo wannan idean na ƙaddamar da wannan littafin saboda siyasansa. Muna Allah wadai da wannan littafin saboda a tarihi idan ka duba ka gani, ba wani matan First Lady da taɓa fitowa ta rubuta littafi bayan mijinta ya rasu kuma ta faɗi wayansu abubuwa da ya faru tsakaninta. Wannan sirri ne. Sirri password ɗinka ne. Idan mutane suka san password ɗinka, ka shiga uku. Sun san sirrinka, ka shiga uku. Ka zama ba mutum ba kenan. In an san sirrinka, an gama da ku. You understand? Da zaran mutumin abokin gabanka ya san sirrinka, to naka ya bushe. You understand? Kowa yana ƙoƙari ya ɓoye sirrin shi saboda kar abokin gabansa ya san sirrinka. Yanzu abokanan gaba wanda suke jin haushi, wanda suke tsinuwa ga Baba Buhari, sun ƙara tsinuwa, sun ƙara yin yawa. Wayansu ma suka ce yana sane da ya sa mutanen Najeriya cikin talauci da takaici da baƙin ciki, ya yi ne da gangan. Wayansu sun ce ya yi ne da gangan. Gashi ai me wanda yake zama da kai ya fi ka saninka. An ce ai gashi matan shi ma, matan shi ne ta rubuta littafi kuma ta fito ta yi magana. To yanzu ya tabbatar cewa zargin da 'yan Najeriya suke wa Baba Buhari gaskiya ne, in ji mutane. Wannan gaskiya mun ba ma zargin Aisha Buhari ne ta rubuta wannan littafin, a'a, sai dai akwai wani shaiɗani da ya rubuta littafin nan saboda siyasan shi na 2027. Shi ne kawai, ba wani abu ba. Muna kira ga First Lady Aisha Buhari, Allah ya taimake ki, Allah ya ƙara miki matsayi, Allah ya ƙara miki daraja. Amma wannan littafin muna so a soke shi don Allah don Annabi. A soke shi kwata-kwata, ba ma so mu ji labarin wannan littafin. Ki fito fili ki ce a matsayinki na matan tsohuwar shugaban ƙasa an soke wannan littafin. Mu kin gama mana komai wallahi. Allah ya taimake mu.